Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, a rana ta biyu rikicin zanga-zanga ya ɗauki zafi a wasu jihohin a ƙasar Najeriya. Kamar yadda labari ya zo mana a yanzu haka fa, a ƙasar Jos, Ibadan, Lagos da kuma Zamfara, rikicin ya kai da har an fara kashe-kashen rayuka a jihohin sakamakon zanga-zangar da mutane suka fito. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka, muna ga mai roƙon ku da ku biyo mu a wannan bidiyo domin ku ga yadda bidiyon ya kasance da kuma yadda rikicin ya ɓarke tsakanin al'umma da suka fito zanga-zanga da kuma jami'an tsaro, domin kuwa lamarin har ya kai da an kashe mutane da yawa a jihohin da aka yi zanga-zangar. Ma masu kallo da masu sauraro, kafin mu shiga kanin labaran fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Muna godiya. To kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, rikicin zanga-zanga a jihar Kano tare da Ibadan, Lagos da kuma Kaduna ya ɗau zafin da za mu iya cewa sai dai Allah ya kawo mana sauƙi. Sakamakon a jiya dai gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya sanar da cewa zanga-zanga a Kano babu ita tsawon 24 hours. A jiya yayi wannan sanarwa, sai dai kuma wayewar garin yau ne muka ga ɗimbin matasa sun fito wannan zanga-zanga, wanda lamarin ya kai da rikici ya ɓarke tsakaninsu da ma'aikata sakamakon ma'aikata sun hana su fita. To dai bayan ɓarkewar rikicin ne kuma har ta kai da an fara ƙone-ƙone a jihar ta Kano da kuma zubar da jini. Allah ya kawo mana sauƙi da mafita, amin summa amin. A jihar Zamfara kuwa da Lagos, rikici tun farsan da jami'an tsaro suka yi yunƙurin hana 'yan zanga-zanga yin zanga-zangar tasu ne. Tun a wannan lokaci ne rikici ya ɓarke tsakaninsu da jami'an tsaro, wanda lamarin har ya kai da jami'an tsaro sun fara harbe masu zanga-zanga, su kuma masu zanga-zangar saboda taurin zuciya a jihar Ibadan da Lagos suka yi kukan kura suka afka kan jami'an tsaron, wanda a yanzu haka da muke yaɗa muku dai wannan rahoto, mutane da yawa sun mutu a jihar da zanga-zangar ta ɓarke kenan. A ta daga gefe dai, har yanzu da muke yaɗa muku wannan rahoto fa, shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu har yanzu bai fito ya yi magana kan wannan rikicin zanga-zanga da ƙasar ta Najeriya ke ciki ba, sakamakon kuwa bai fito ya yi magana ba, shi yasa har yanzu rikicin bai yi sanyi ba, face ma ƙara gaba da yake yi a koda yaushe, wanda kuma malamanmu sun bayyana cewar 'yan ƙasar Najeriya babu maganar wanda za su ji face maganar Mr. Bola Ahmad Tinubu. To a ta daga gefe, an kama matasa kimanin 162 masu cin ganima a filin zanga-zanga, sakamakon matasan da suka ɗibi kayan al'ummar Annabi musulmi masu shaguna da kuma kayan gwamnati. An kama mutane 162, wanda kuma an ce za a ci gaba da bibiyar su ne, ana ci gaba da kamo su. Wanda tun a lokacin da aka kama mutane 120, wasu kuma ragowar bibiyar su aka kenan. Mutane 42 dai an bibiye su ne ta hanyar tracking da sauransu, wanda jami'an tsaro suka je har gida suka yi musu ɗaukan amarya, sannan kuma suka zo suka ajiye su. Domin tun ajiya dai shafin BBC Hausa ya wallafa cewa mutanen da suka yi sace-sace an ɗora an yi hoton su tare da kayan da suka sata. To kuma wayewar garin yau ne jami'an tsaro suka yi ta kame-kame, suna bi guri-guri suna kamo waɗanda suka taɓa dukiyar gwamnati da kuma waɗanda suke yin abin da suka ga dama. Domin kuwa a jihar Kano a wajen gidan gwamna dai an yi sace-sace, sannan an fasa kwalta, haka zalika kuma an fasa sololi, sannan an saci injinan sololi da sunan wai ganima matasa suke ci a jihar Kano ɗin. To masu kallo da masu sauraro dai, wannan shine abubuwan da suke faruwa a jihar ta Kano ɗin da kuma yadda rikicin zanga-zangar ya kasance. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Update.